وأصحابه أجمعين. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jiya mun fara bayani akan sallah, kuma har mun yi bayani akan kabbara harama da addu'an da ake na buɗe sallah da isti'aza da basmala. Na manta, ya kamata na yi muku bayani akan ya kamata sutura ko tufafi na mai sallah ya kasance. Namiji idan zai sallah, wajibi ne rufe jikinsa daga cibinsa zuwa gwiwansa. Idan namiji ya sallah nan ɗinsa a waje, bai da sallah. Idan namiji ya sallah nan ɗinsa wajen ɗaura wandonsa, za ga matasa in suka yi suna sallah, in yayi ruku'i nan ɗinsa ya bayyana, bai da sallah. Idan mace ta yi sallah nan ɗinta ya bayyana, ba ta da sallah. Wata mata ta tambayi manzon Allah sun ta ce, shin ɗayan mu za ta yi sallah ba tare da ta sa wando ba amma da cikakken lullubi? Manzo Allah ce eh, idan har wannan lullubin zai rufe mata dugaduganta. Idan mace ta yi sallah zanan ta bakin nan ko kuma hijabin ta bakin nan wajen bai rufe diddige ba, ba ta da sallah. Kusan da wannan. Idan za ki sallah, ki samu tufafin da Allah ya ce a yi sallah da su. Dole ki rufe diddigen ki in za ki sallah. Shi ya sanya iyayenmu na ƙauye, Allah ya ƙara musu lafiya, su akwai aiki amma ba karatu. Mu kuma Allah ya shirye mu, akwai karatu ba aiki. Ga karatu ba aiki. Za ga in iyayen za su sallah, in sun sai su kwance, su rage wannan, su sauke zanin su kasa. Wasu ba hada siket ɗinsu ba sun cire shi, su cire siket ɗinsu, su cire zanin zane a saukar da shi kasa, kaga ta rufe dukkan jikinta nan wurin. Wallahi in kace mata waye karanta da ita, ita ba sani ba. In kace mata wani littafi, ba ta san littafin ba, amma ta san haka ake yi. Mu kuma yanzu komai sai dan in kaga muna da karatu da aiki, to an zo jan azumi in ana da ciki. Ai an ce ai ya halasta aje, ai ni ciyarwa zan yi. Wannan a riƙe wannan nasi, wannan nasi a riƙe shi in ana da ciki ko kuma ana shayarwa, wannan zaki yi. Amma abubuwa da dama sai a hankali. Saboda haka mu kiyaye, in zaki sallah ki tabbatar ki rufe dugaduganki, ki tabbatar ki rufe dugaduganki. Allah ya samu dace. To mun yi bayani jiya muka ce idan mutum zai sallah, kabbara harama, kabbara harama rukuni ce, rukuni ce, dole ne. Ita in ka yi ta, ita ke hana ka ci ko ka sha abin sha ko ka yi magana, kamar yadda muka bayani a jiya. Kuma mun faɗa muka ce tana da wurare guda huɗu: ko dai ka kabbara tare da ɗaga hannu, ko ka ɗaga hannu sannan ka yi kabbara, ko kuma sai ka yi kabbara ɗaga hannu tare. Wannan su ne guda uku. Ko dai ka yi haka, Allahu akbar, ko kuma ka yi haka, Allahu akbar, sannan ka ɗaga hannu, ko kuma ka yi haka, Allahu akbar, duk ya tabbata. Muka ce ko dai mutum ya daidai kafaɗa ko daidai kunnuwa, kun ba yin haka. Kun gane karatu? Ba a haka. Mun yi bayani akan inda ake ɗora hannu, shine kan ƙirji, kan zuciya. Dama zuciya ita ke kenan. Yasa Allah ce fi suduril ladina utul ilm. To haka ake, ko dai kai haka ko kuma ka riƙe hannu, amma ba a sake hannu. Hadisin da ya zo magana akan sake hannu, in kan littafi Akhta'ul Musallina, Imam Maliki ne wata na aka mai duka lokacin wani sarki ya ce duk wanda bai yi mai mubaya'a ba, matar shi ta saku. Shi kuma Imam Malik ya ce duk wanda aka tilasta shi akan saki, sakin bai yi ba. Sarki yasa aka kamo Imam Malik. In ka karanta littafin Akhta'ul Musallina mai shawi ya kawo shi. Yasa aka kamo Imam Malik aka mai duka har hannunsa yayi kumburi, yayi nauyi, bai iya daga hannunsa haka, sai yana sakin hannu cikin sallah. In an tambaye shi ya aka kana sake hannu, sai ce darabani khalifa, sarki ne duke ni. Saboda haka ba hadisi ingantacce da ya ce manzo Allah ya yi sallah ya saki hannu. Hadisin da ya ce manzo Allah rubbama qabadahu aw rubbama awsalahu, wani lokaci yana sake hannu, wani lokaci yana riƙe hannu, hadisi ne da ifi, bai tabbatar ga manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kun gane karatu? To idan mutum ya kabbara, muka ce lokacin za a yi addu'ar buɗe sallah. Addu'a buɗe sallah mun faɗi hadisi guda biyu, da hadisi Abu Huraira da ɗayan hadisi da manzo Allah da ya tabbata, subhanakallahumma bihamdika wa tabarak smuka wa ta'ala jadduka la ilaha ghairuka. Ko sannan mun faɗi ta Abu Huraira, Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta baina mashriq wal maghrib. Akwai hadisin Aisha, manzo Allah in ya zo wutiri, in ya zo wutiri, kuna ji, in ya zo sallan dare In yi kabbara sai ce Allahumma rabbi Jibril wa Mika'il wa Israfil fatir samawati wal ard alimul ghaibi wash shahada anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min haqqi bi idnik innaka tahdi man tasha ila siratin mustaqim. Manzo Allah na wannan addu'a in yaje wutri. Masu zuwa tahajjud a masallacin mu za ku lura, in nazo wutri ina dadewa kafin in fara karatu. To wannan addu'a nake: Allahumma ya Allah, rabbi Jibril, rabbi Jibril, ya Ubangiji Jibril, wa Mika'il da Mika'il, wa Israfil da Israfil, fatir samawati wal ard, kai ne ka kage halittar sammai da kasai, alimul ghaibi wa shahada, kai ne ka sa abin da ke ɓoye da abin da ke bayyane, anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, Allah kai ne ke shiryar da bayanka a cikin abin da suke samun saɓani, ihdini, Allah ka shiryar da ni, lima ikhtalafa fihi min alhaq, da abin da kai musu saɓani na gaskiya ka dora ni akan gaskiya, innaka tahdi man tasha, Allah kai ke shiryar da wanda ka ga dama, ila siratul mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya. Wannan addu'a ce ta buɗe sallah a sallan da ake na wutiri. Kuna tare da ni? A sallan wutiri. To wayannan su ne addu'o'in buɗe sallah. Duk wanda kai akwai mai yawa, akwai labbaika wa sa'adaika wal khairu kulluhu bi yadayka kaza, yana nan cikin Hisnul Muslim. Amma wa'annan guda biyun na farko, ko dai Allahumma ba'id baini wa bain khataayaya da muka karanta, ko subhanaka allahumma bihamdika wa tabarak ismuka ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka, ki ɗaya daga cikin su yayi. Amma abinda malamai suka ce, in sallar farilla ce yafi kyau a yi wancan Allahumma ba'id baini wa bain khataayaya. To amma baki iya ba, sai ki wanda kika iya. Allah la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha ko illa ma ataha. Kun gane karatu? Wallahi ta'ala alam. To idan mutum ya kabbara harama, bari zan sake inda za ku gane akwai gyara. Allahu akbar. Lokacin da zaki kabbaran nan, lokacin da zaki halarto da niyya, ba sai kin yi Allahumma inni nawaitu kaza ba. A'a, kawai Allahu akbar. Kun na kabbara, to bari in yi muku addu'an buɗe sallah. Za ku ga in zaki addu'a dole labanki su rinka motsi, harshen ki rinka motsawa. Bari in saki. Allahu akbar. To kun ga wannan na yi addu'an buɗe sallah, na yi isti'ada, na yi basmala. Haka ake son ki sallah. Shine sallar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To yanzu idan mutum yayi wannan, yayi addu'an buɗe sallah, yayi basmala, yayi isti'ada, yayi basmala, sai karanta Fatiha. In za a yi karatun Fatiha ana yi ne daki daki. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Daki daki daki. Domin ita Fatiha tana fassara juna ne. Allah ya faɗa hadisi qudsi ce na raba sallah tsakanina da bawa na biyu. Duk kika zo sallah kina Fatiha, to tsakaninki da Allah ne. In kice alhamdulillah rabbil alamin, Allah zai ce bawa ya yabe ni. Arrahmanir rahim, bawa ya girmama ni. Maliki yawmiddin, bawa ya girmama ni, ya daraja ni. Iyyaka na'budu, sai Allah ce tsakanina da ke ne kawai. Idina siratal mustaqim, bawa ya nemi shiriya Allah. Siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, sai Allah ya ce wannan tsakanina da bawa ne, kuma bawa na ya samu abin da ya roka. Ita Fatiha addu'a ce. Addu'a ce, shi yasa ake cewa amin. Addu'a ce. Kuma rukuni ce, in babu ita ba sallah. Duk lokacin da ke zo sallan da ake asirtawa, azhar, la'asar, magriba raka'a ta ƙarshe, isha'i raka'o'i guda biyu na ƙarshe, sai kika kif baki da sallah. In raka'a ɗaya ce baki da wannan raka'a. Idan mutum ya zo tare da limami sallar azhar ko la'asar, in ya zo bayan limami zai rinka yin karatu ne fa. Kun ga yanzu in zan yi karatu, alhamdulillah. Da mutum na nan kusa da ni zai ji, da mic ɗin nan na can ciki nan, ina ganin na waje ma za su rinka ji. Yasa in muna masallaci, tunda speaker cin ba irin wannan ba ne, za ga mutum na karatu wani kanan wasu ƴan haruffa na fitowa. To haka ake, amma ki zo ki haka. Kin dai samu kin tsaya, amma ba ki ladan sallah. Dole labbanki su juya, harshen ki juya. Kun gane karatun? Da yawa daga cikin mutane suna wannan kuskuren, kuma har mazajen mu. Amma alhamdulillah wannan ana yin shi a live ne, kowa na gani, har mazaje, ba sai ku kaɗai mata ba. To idan mutum ya yi Fatiha sai ya sura. Sura, yin karanta sura sunna ce. Sura ka karanta wadda zaka iya. Kana da dama za ka karanta sura sukutun da guda, ka yi wadda zaka iya, ko ka yanko wani ɓangare, ko ka yanko ƙarshe, ko ka yanko tsakiya.
Duk mai ahlari ya kawo, babu laifi akan haka. Ka karanta wata aya ka bar wata, ya halasta. To idan mutum ya gama karatun Fatiha, lokacin da ya gama karatun Fatiha zai yi amin. Ita amin maganganu na malamai za a daga ce amin. Malaman tuji suka ce ba za ka za madda badal ba, kawai ka ce amin. Wannan magana ce kuma ba ita muke karba, amma dai za a ce amin. Kun gane karatun? Idan mutum ya yi amin ya gama Fatiha, in zai yi sura, idan farkon sura ne za ki karanta, kuna ta da ni? In farkon sura ne sai ki yi basmala, in dai ba tauba bace. In farkon sura ne sai an yi mai basmala. Misali, na gama gairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. In zan karanta Ikhlas, bismillah, qul huwallahu ahad, sai in ci gaba. Kun gane? Saboda farkon sura ne sai na yi bismillahir rahmanir rahim. Amma in tsakiya ne, misali ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi, ko sai shiga, domin na riga na isti'aza daga farko, shikenan. Kun gane karatu? To idan mutum ya gama Fatiha, ya gama sura, shin da kai Fatiha kai sura shikenan sai ka shiga cikin ruku'i? A'a, akwai sakat, yin shiru. Dama sakat a cikin sallah guda biyu ne. Sakat na farko, lokacin da ka kabbara harama kafin ka fara karatun Fatiha, za ka yi shiru, shi ma ba shiru ba, shiru na yin addu'an buɗe sallah da isti'aza. Sakat na biyu shine bayan ka yi sura kafin ka je ruku'i, sai ka bari numfashin ka dawo, sannan ka je ruku'i. Misali, bayan ka gama Fatiha, walam yakul lahu kufuwan ahad, kun ga na dan numfasa tukuna, walam yakul lahu kufuwan ahad, Allahu akbar. A'a, ki tsaya tukuna, domin ita sallah natsuwa ce sallah. Ai wancan sahabin da muka magana da manzo Allah ce sallar sa bai ba, ba natsuwa ne. To ana san a natsu. Ke kanan kanki ita ke sallah, ki san kin yi sallah. Ke kanan kanki a ce da Allah ya yi kanki makin, kai ma kanka makin wannan sallah nawa zaka ba kanka lada? Wallahi wani in za a ce mu kai shi makin zai ce wallahi ya san bata karɓo ba irin sallan za da Allah ladan sa nawa. Ko mutum na sallah yana haka, duk ba akwai fa. Kaga mutum na sallah haka, wani ma yana haka, waye wuce? Kun gane karatu? To idan mutum ya gama sura sai ya shiru, ya dan numfasa, shine sai ya dan yi shiru. Walam yakul lahu kufuwan ahad, sai ka je kabbara. Idan zaka je kabbara, sunna ce ka daga hannu. Manzo Allah na yi, idan zai ji ruku yana daga hannu, in zai dago ma yana daga hannu, in zai yi sujada yana daga hannu. Ruwaya guda biyu ce. Ɗaya sahabi ya ce manzo Allah in ya dago daga sujada baya daga hannu, in zai kuma sujada bai daga hannu. Ɗaya sahabi kuma ya ga manzo Allah ya daga hannu. Dukkan wanda mutum yayi ba wani abin na a ciki, ba wani abin wani cece ku ce a ciki. To idan zaki je ruku'i sai ki daga hannu haka, Allahu akbar. Ya ake ruku'i? Shine mutum yayi haka. Kun gani? Ba a yin haka. Ta san wasu ƙauri suke riƙewa, kuma ba a yin haka. Mata da yawa kuna haka, yasa kuke ta wahala. Ba a haka ba. Kun gani ya ake yi? Riƙe abin gwiwan ki zaki haka. Kun ga riƙe ta ne. Sannan kuma ban yi ma hannuna haka, ban yi bending ɗinsa ba. Za ki miƙar da shi ne haka. Kar ki kalli cikin rigarki haka. Kar ki kalli silin ɗin gida ko ɗaki ko masallaci. A ina za ka kalla? Inda ka ɗora goshinka, nan ɗinka ya daidaitu gadon baya, yadda da za a ɗora wani ƙwarya ko kankana, kankana da ba ɓare ba, ba zai faɗo ba, saboda nan ɗinki ya zo haka, nan kuma ya daidaitu. In kika yi haka zai faɗo, in kika yi haka yaya ka zo wani ma haka yake ruku'i fa, wallahi kuma su ruku'i. To haka ake. Kun ga haka? Sannan falalar ruku'i ya ku yan uwa, duk wanda ya ce ruku'i, lokacin da ke cikin ruku'i fa, zunubin kina gangarowa ne har sai kin dago. Hadisi a cikin Tariqus Salihin, zunubi na ta gangarowa, yana zuba ƙasa, yana zuba ƙasa har sai ka dago. Ashe ba da mutum ya haka ba, to ga mutum ya zo Allahu akbar, sami Allah, to kaga wannan kana kanka cuta. Ka natsu sai ki haka. Idan an ji ruku'i, addu'a da ake subhana rabbiyal azim ko subhana rabbiyal azim bihamdi ko subuhul quddus rabbil malaikatu wa ruh ko subhanaka allahumma bihamdika allahumma ighfirli, duk wanda mutum ya yayi sai kai haka. Kuna tare da ni? Yayin da zaki dago, zaki sami Allahu liman hamida haka, sami Allahu liman hamida, Rabbana walakal hamd. Ba a yin haka. Sami Allahu liman hamidahu, rabbana walakal hamd. Wala akwai masu yi. Ko cikin ku akwai masu yi, ku yi tsoron Allah. Kuna dai dariya ne kawai, kila ma kanki ki ma dariya. Kanki. Kin ga ashe suka ta dawo ciki kenan. Wallahi akwai masu yi cikin kuma. Kawai dai in an zo cikin mutane ana sallah da nutsuwa, in an zo cikin daki a dan bubbuga ta a cire hijabi, akwai zafi. Saboda haka ba haka ake ba. Ana son yayin da kike haka, to lokacin da ake sami Allah, sami Allahu liman hamida, sai kin tsaya kin daidaita zaki ce rabbana walakal hamdu. Kun gane? Sai ka daidaita. Bari in sake. Sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamdu. Sai kai hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi mubaraka alaihi kama yuhibbu rabbana wa yarda. Manzo Allah, wani sahabi ya faɗi wannan addu'a bayan an gama sallah, ce wane ne? Ya ce ni ne manzo Allah, ba ina nufin koyi bane. Manzo Allah ya ce na ga mala'ika guda 30 da wani abu suna ƙoƙarin wa zai ɗauki wannan addu'a ya je ita sama, ko kuma ki yi cikakkiya. Gashi, bari in sake. Ni ina fatan ne kuna gane abin da ke ko. Sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamd, mil as-samawati wa mil al-ard wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd, ahla ath-thana'i wal majd, ahqqu ma qala al-abd wa kunna laka 'abdun. Allahumma la mani'a lima a'tayt wa la mu'tiya lima mana'at wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Kun ji? Na bayyana a bayyane, bari in yi a asirce ku ji irin tsayuwar da ake. In kuka lura da sallah ta da Malam Suleiman ta tahajjudi, akwai mace ko babu? Malam Suleiman, ka gyara. In muka zo tahajjudi, in ya dago da ni da shi wa fi dadewa? Yawwa, to sai a gyara. Gashi. Sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamd. أهل الثناء والمجد، أحكم ما قال العبد كلنا لك عبد. اللهم لا مانع ولا معطي ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Haka ake son ki sallah fa. Ke a matsayin ki na musulma ahli sunna, in dai sunna da gaske ne, haka ake son kai. Kun gane karatu? Haka ake son kai, kuma shi manzo Allah sun yayi. To yayin da ka gama wannan, kuna tare da ni, sai ka je sujada. Idan za a je sujada, akwai kuskuren da muke yi. Sai ga idan mutum ya dago daga ruku'i, sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamd, sai ga mutum yayi wani haka, yayi wani haka, yayi wani haka, yayi wani haka. Ko akwai masu yi? Wace kai? Shi yasa mutum ya lura, in kika je ruku'i haka, kina haka din, sami Allahu liman hamida, kin dago, ki tsaya yadda kike, sai ki je sujada. To in za a je sujada, kafin mu je sujada, shin idan an dago za a mai da hannu haka ne ko za a sake shi? Maganganu ne na malamai. Wasu suka ce samun nutsuwa, abin da fi nutsuwa shine ka mai da hannu. Shi yasa akwai littafin da aka rubuta, Ziyadatul Khushu bi wada'i al-yadayn ba'da ar-ruku', ba'da ar-raf'i min ar-ruku'. Ƙarin samun nutsuwa ta hanyar ɗora hannu akan ƙirji bayan ruku'i. Sai haka idan kin dago sai ki maida, in kin saki ba laifi bane, in ka maida shi ma ya mafi mayar wannan yafi nutsuwa. To in mutum zai je sujada, da gwiwoyi zai je ko da hannu? Wanda ma yake zuwa da gwiwa ya ci gaba, lokacin da jiki yayi mai nauyi, yayi kitse, ya teɓa, ka ce ya je ya gane bai da wayo. Saboda haka abin da yafi shine ka je da hannu. Hadisin Abu Huraira, manzo Allah ya ce idza sajada ahadukum fala yabruk kama yabrukul ba'ir. Idan ɗayan ku zai sujada, kada yayi sujada irin yadda raƙumi yake yi. Wal yada'a yadayhi qabla rukubatayhi, ka dora hannayenka kafin gwiwoyinka. Shi raƙumi in zai je yana zuwa ne da gwiwoyinsa tukuna, yana zuwa da gwiwoyi ba da hannu ba. To mu an ce kada mu yi irin na raƙumi. Dama duk wani abu aikin irin na dabba an hana mu shi a cikin sallah. A cikin sallah an hana mu ƙoto irin na zakara, shine Allahu akbar, Allahu akbar, manzo Allah ya hana. A cikin sallah an hana mu zo mu yi sujada irin yadda damisa take ko kare. A cikin sallah an hana mu zama irin na kare. A cikin sallah an hana mu waige irin na dila. Duk aikin dabba an hana mu. Kun gane karatu? Saboda haka idan mutum zai yi sujada ya je da hannayensa. Ya za ka je? Allahu akbar, haka za a ji. Ba za ki je kamar dai wanda kwaye mace ma a cikin ciki ba. Sai ga mutum ya yi sujada haka, Allahu akbar. Ko Yawa, ba a zuwa haka nan. A'a, zaka je ne da ƙarfinka, gwargwadon ƙarfinki da nawa ba ɗaya bane. Kin sai yanzu in ni miki naushi ɗaya, yawwa, ke kuma zai kika min da na haka shike na riga na wuce. Saboda haka mutum Allahu akbar sai ka ji. Idan an je sujada, kun ga yadda ake zuwa sujada. Na farko hannayenki suna haka, daga nan zuwa nan gaba ɗaya sai ya je ƙasa, ko da cikin taɓo ne sai ya je ƙasa. Ki sani hannayen manzo Allah sun fi naki kyau da laushi. Anas dan Malik ya ce hannun manzo Allah ya fi auduga da dibaji laushi. Duk duniya wanda kai shi laushi, in ya baka hannu baka san ba ka so ya sake ba. Ga kanshi a hannun, ga laushi, ya fi auduga sallallahu alaihi wasallam. Amma da haka ya yi sallah a cikin tabo. Saboda haka nan gaba ɗaya sai ya je ƙasa. Gayu da suke sallah haka ba su da sallah, ba su da sallah. Dole mutum ya sujada gaba ɗaya. To za ki yi haka. Sannan karki yadda nan ya taɓa ƙasa, kuma karki yadda ki haɗa shi da nan. Wanda ga ya sujada haka, kaga wannan bai da sallah. Haka Allahu akbar, Allahu akbar, haka wasu suke fa. Wani ya maka haka, Allahu akbar, duk wannan ba sujada bace. Haka zaki. Sannan goshinki da hancinki zai taɓa ƙasa. Ko shi Allah inda ya halitta ɗan adam, daidai goshinka daidai hancinka. Kanka ce to ai kai hancinka ba dogo bane, ai kowa ne ma shi ba hanci shi ba dogo bane. Saboda haka daidai goshinka daidai hancinka. Manzo Allah ya ce an umarce ni in yi sujada akan gabbai guda bakwai. Da ya tashi nuna huskar sai ce alal jabha, akan goshi, sai ya nuna hanci. Saboda in hanci je ƙasa, goshi ya je ƙasa. Saboda haka sai kai sujada haka. Kuna tare da ni? Idan an je sujada, nan ɗinki daidaita. Kada ki haka ki ba kanki aiki kaga mutum ya haka. A kuma kada ka dunkule kamar dai dan kaza ya fada cikin ruwa, kaga mutum ya haka. Akwai masu irin wannan sallah, duk manzo Allah ba haka yi ba. A ya ce wa jafi jambaihi, zaka nisanta da sasanninka nan ɗinka daga nan, yadda wata dabba za ta iya shiga ƙarƙashi, kamar dai kaza za ta iya shiga ƙarƙashinka, sai mutum ya haka Allahu akbar. Idan an je sujada, nan ɗinka, bari in zagaya muku, subhanahu ya wannan abu nan, kun ga wannan ƙafafuwan ana buƙatar haɗa su haka. Kun gani nan ma ku duba ku gani nan haɗa su ake. Hadisin Aisha ta zo wata rana tana neman manzo Allah cikin dare na sallah, sai ta lalaba sai ta ji nan ɗinsa na haɗe cikin sallah. Sai ka haɗa su ake, ba buɗa su ake ba, a'a haɗa su ake haka. Kun gani? Kowa ya gani? Yawwa. Sannan in ka je sujada ba za ka buɗe nan ba haka, kaga mutum ya yi haka, ya yi wani haka, a'a haka za ka yi tsaka-tsakin halittanka. To sai mutum ya haka Allahu akbar, subhana rabbil ala, subhana rabbil ala, subhana rabbil ala, Allahu akbar. Idan za ka ɗago, za ka ɗago ne da kabbara. Ka ga dama ka ɗaga hannu, ka ga dama ka soke hannu, ba za ka ɗaga ba. Gashi Allahu akbar. Idan ka ɗago za ka iya wannan zaman at-tawarruk, irin wannan zaman al-iqa'u, kai zama irin wannan za ka iya yin shi. Ka zauna kan dugaduganka, gashi ya halasta ka yi shi tsakanin su da guda biyu. Shi wannan zaman ba a yin shi sai tsakanin su da guda biyu, ba a yin shi na tahiya. Manzo Allah ya hana zama ne irin na kare, ba a yin shi wajen tahiya, amma ana yin shi wajen sujada guda biyu, da ta farko da ta biyu. Za ka iya wannan zama ko kai wannan iftirash, wannan su ake yi tsakanin su da guda biyu, ko wancan ko wannan. Gashi kun gani? Na'am, in ko na faɗo kun yi dariya. To irin wannan zaman duk ana yin su cikin tsakanin su da guda ta farko da ta biyu, ko kai haka Allahu akbar. In an dago ina ake daura hannu? Hannun damanka ko ya tsaya haka, ko kai haka. Hannun hagunka ko ya tsaya haka, ko kai mai haka. Duk ya tabbata cikin Zadul Ma'ad fi Hadyi Khairil Ibad. Haka za ka yi, sai ki haka. Idan an dago me ake faɗa? Allahumma ghfirli, Allahumma ghfirli, Allahumma ghfirli, ko rabbi ghfirli, ko rabbi ghfirli, ko kuma Allahumma ghfirli warhamni wa'afini warfa'ani warzuqni, sai me, wajibirni, sai shikenan.
Guda nawa ne? Guda bakwai ne. Allahumma ghafirli warhamni wa'afini warfa'ni warzuqni wahdini wajburni. Ya Allah ka ji kaina, Allah ka gafarta min, Allah ka bani arziki, Allah ka yafe min, Allah ka ɗaukaka ni, Allah ka shiryar da ni, Allah ka wannan ka ƙarfafa ni. Wannan addu'a ake tsakanin su guda biyu. In kin je sujada farko, Allahu akbar, Allahumma ghfirli warhamni wahdini wa'afini warzuqni warfa'ni wajburni. In Allah ya karɓa miki wannan addu'a a nan wurin, Allah ya yadda ya karɓa, ba ki da matsala. Komai nan ka roƙa fa, shiriya, lafiya, yafuwa, shiri wannan arziki, ɗaukaka, ƙarfafawa, Allah ya ce ya baki. Jama'a dan Allah wanda bai sallah ta annabi ba yana cutar da kanshi ba? In baki haddace ba, yi ƙoƙari ki haddace. Kin haddace waƙa, waƙoƙi ma, hadda na Shata kin haddace, hadda na Gwanja, wannan Gwanjan sakare kin haddace. Ballantana abin da manzo Allah ya karanta. Ki tashi ki je makaranta, baiwa Allah, wallahi ki sa abin da kike yi. Aljanna ba ta jahili bace, je islamiya. Kina da lokaci, ƙaryanki kina da lokaci. Hisnin Muslim, ni na fara haddace Hisnin Muslim tun kafin iya alifin ba'un. Tun kafin in sa alifin ba'un na fara haddace shi. Sa kai ne kawai mutum ya sa kan shi yayi, in ba za ka sa kanka kawai ka tashi ka ba mutane wani. Wannan addu'a tana nan cikin Hisnin Muslim. In baki iya wannan baki rabbi gafilli, rabbi gafilli, rabbi gafilli ki tai. Dan wannan gwargwadon yadda za ka samu nutsuwa wajen faɗar rabbi gafilli ɗin nan, gwargwadon lokacin ka samu nutsuwa. Kun gane karatu? To haka ake son mutum yayi. Bayan ka gama sai koma na biyu, sujada ta biyu. Yayin da kuma sujada biyu kana da iko kai kabbara haka, Allahu akbar, sai kai subhana rabbiyal ala ko subhana rabbiyal ala wa bihamdi ko subhanaka allahumma bihamdika allahumma ighfirli. To yanzu ka yi sujada ta biyu. In ka taso daga sujada ta biyu, ba miƙiya za ka zuwa sama ba. Hadisi ne ingantacce, Imam Bukhari da Muslim sun rawaito shi, cewar manzon Allah yana yin wani zama wanda malaman fiqh suka sa mai suna zaman hutu, amma ba manzon Allah ya sa mai zaman hutu ba. Wasu malamai suka ce wannan zaman, wanda ya rawaito hadisin, lokacin da ya zo wajen manzon Allah shekaru sun ja mu manzon Allah ne, sai sa manzon Allah ya mai wannan zaman. Saboda haka ba za ka yi shi sai in shekaru sun ja maka. Wasu malamai suka ce ba wani, za ka yi abinka kana da zabi. Saboda haka in ka yi ka dace da sunna. Shine yayin da nake dagowa daga sujada ta biyu haka, sai in zo da kabbara Allahu akbar, sai in yi haka al'ajnu, sai in miƙe. Kun gane? Bari in sake sujada ta biyu. Na gama sujada ta biyu haka, zan miƙe zuwa raka'a ta biyu, Allahu akbar. Ba a kowane addu'a wurin, komai ba a karantawa. Da kin dago ki dan lumfasa ne kawai, kuma kin yi koyi da manzan Allah, kuma ana fata Allah ya baki ladan koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allahu akbar, sai ka miƙe, sai raka'a ta biyu. Idan mutum ya zo raka'a ta biyu, shin sai ya sake isti'aza da basmala? Malamai suka ce eh, domin Allah ya ce wa idza qara'ata alquran fasta'id billah. Sai suka ce idan ka ɗauka cewa raka'a ta biyu zaka sake wani aiki ne, to sai ka sake isti'aza. Idan suka ce a'a, ai da aikin ɗaya ne, to ba sai ka sake ba. Wannan magana ce wadih fayyatacciya, amma abin da muka fi so shine idan mutum ya dago zai raka'a ta biyu sake isti'aza. Ba a sake maimaita addu'an buɗe sallah, sai dai isti'aza, a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, sai kai basmala, sai ka fara karatun Fatiha, sai ka ɗauko yadda kai farko. In kai Fatiha ka gama kai amin, sai kai sura. In ka gama sura sai ka lumfasa, sai ka je ruku'i, sai ka dago. Kun gane karatun? To yanzu mun riga mun yi ruku'i farko, mun dago, mun yi. To yanzu abin da za mu shi zaman tahiya. Idan mutum ya zo raka'a ta biyu, ya yi raka'a ta biyu zai tahiya, ya zai yi? Ya ake zaman tahiya? Zaman tahiya guda biyu ne. Kuna tare da ni? Akwai zaman tahiya wanda ke da raka'a biyu, akwai zaman tahiya da ke da sallah raka'a guda uku ko guda huɗu. Kenan akwai tahiyan farko, akwai tahiya ta biyu. Malamai suka ce duk raka'an da ke da tahiya guda ɗaya Sallar ke da raka'a guda ɗaya, wannan tahiyya ɗaya a sallame, to za ka yi ne iftirash. Me iftirash? Shine zaman da nuna muku ɗazu, shine wannan zaman. Dan talaka hasko wannan zaman haka shi za ka yi kenan. Sallar azhar raka'a ta farko, sallar wannan raka'a biyu na farko, tahiyya na farko, sallar la'asar tahiyya na farko, sallar magariba tahiyya na farko, sallar isha'i tahiyya na farko, sallar asubahi raka'a biyu da ake a sallame. Irin wannan zaman za ka yi. Ya za ka yi shine wannan kafar ka shimfiɗa ta, sai gefen mazaunin ka ya zauna kanta, wannan ka daga ta haka, shine al-iftirash. Kun gane karatu? Gashi nan. Kun gani? Kowa ya gani? Gashi shi za a yi. Asubahi irin wannan zaman za a yi. Raka'a biyu na farko sallar azhar, raka'a biyu na farko tahiyya na farko sallar la'asar, tahiyya na farko sallar maghrib, haka sallar isha'i. Haka sallolin da muke na lafilfili muna raka'a biyu muna sallamewa, irin wannan zaman za a yi, shine iftirash. Kun gane? Idan har raka'a na ƙarshe ne, kamar sallar tahiyya na ƙarshe, sallar azhar, sallar magariba, sallar isha'i, sallar la'asar, tahiyya na ƙarshe wanda ke da tahiyya biyu, za a yi iqa'u. Wannan ke za a yi mai at-tawarruk, wannan zaman sai a yi haka. Kun ga nan ɗina? To haka. Kun gani? Bari sake nan. Kun gani? Haka ake yi. Tahiya na biyu kamar sallar azhar, magariba, isha'i, la'asar, to wannan zama ake yi a tahiya na ƙarshe. Idan ba za ki iya ba, za ki iya makafarki haka, yayi. Kun gane? Za ka iya makafanka haka, yayi. Duk sigogin sun tabbata. To ya ake zaman tahiya? Idan za a yi zaman tahiya, me za a yi? Shine sai mutum ya ɗora hannunsa. Wannan hannun na hagu yana nan, kamar yadda muka faɗa ɗazu, ko dai yana nan haka, nan wannan yana kan gwiwa, nan yana saman cinya, ko kuma ka yi haka, duk ya tabbata. Kuna kallo? Wanda suke cikin rumfan nan kuna gani? Ko kuma mutum ya haka, shi hannun dama kina da ikon da zaki haka. Kun gani? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Ya tsamu guda nawa ne? Guda biyar. An ce manzo Allah ya ɗora biyar cikin uku. Ɗaya, biyu, uku. Wannan na waɗanda haka, biyar haka. Kun gani? Sai ya haka. Ko kuma ya haka, sai ya haka. Shi ma ya tabbata. Ko ki haka, malam ɗan talakara tsare musu. Wani su ba sa gani a bayanka. Kuna gani? Ko dai ka yi haka, ko ki haka, ko kuma ki haka. Kun gane? Haka, ko kai haka. Duk ana yi. Kun gani? Gashi, ko ki haka. Kun gani? Hannun dama kenan. Sai wannan na haka. Ba a yin haka, za ga wasu na haka. Duka biyu. Hannun dama kawai za a yi. Sannan za a kaɗa yatsa. Kaɗa yatsa, malamai suka ce za ka yi shi ne tamkar at-tahrik. In an ce tahrik, sai suka fassara shi kamar kana kiran mutum ya zo wurinka da sauri, kuma kai baka son kai magana. Ina son ki zo da sauri, zan yi haka, ko? Amma ina son ki zo, ko? Ma'ana a hankali a hankali, ko? Amma zo da sauri, ko? To haka za ka yi. In ana kaɗa yatsa, ba a son nan ta motsi fa, za ga wannan haka. A haka za a yi. Sannan idan mutum na kaɗa yatsa, kuna tare ne, kuna ji na? Wannan hannun na nan haka, kun gani? Ko yana nan haka, kun gani? Wannan na nan haka. Sannan ana son ganin ka, ka rinka kallon wannan yatsan haka. Kun gani? Haka ake yi. Me ke mana kana haska kuwa? Haka ake yi. Ina kallon yatsa na. To me ake faɗa? At-tahiyyatu lillah was-salawatu wat-tayyibat. Assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi as-salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sai mutum yayi tahiyya kenan. Ko at-tahiyyatul mubarakatu at-tayyibatu as-salawatu lillah.
Assalamu ala nabiyyi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi as-salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ko kuma attahiyatu lillah, azzakiyatu salawatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sigogin tahiya sun zo sun kai guda shida ko bakwai. Duk wanda mutum ya iyaye yayi, amma ki karanta, kar ki shige ba tare karatu ba. Da yawan mu mun kan in ce yanzu mu karanta tahiyya sai attahiyatu lillah. Kaga in kace attahiyatu lillah ba kai tahiyya ba. Ba ne gaskiya. Attahiyya, a attahiyya kike ce ba. Attahiyya akwai ya'un da shadda. Attahiyya. Kun gane karatu? Ku karanta in karanta muku. Attahiyatu lillah. Attahiyatu lillah. Was salawat wat tayyibat. Assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi as-salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ku karanta shi. At-tahiyyatu lillah was-salawat wat-tayyibat. Assalamu ala an-nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi as-salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan ya ce tahiyya Abdullah dan Mas'ud, ya ce allamani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam at-tashahhuda kaffi baina kaffaihi kama yu'allimani suratu min al-Qur'an. Manzo Allah ya kanta da shi tahiyya, tafin hannunsa na tsakanin tafin hannun manzo Allah, ine da ke kanta da shi al-Qur'ani, ya karantar da shi wannan. Kun gane karatu? Shine tahiyya. Nace idan tahiyya guda ɗaya ce ko kuma raka'a ta farko shine za a yi irin wannan zaman ko al-iftirash. Idan wancan ne za a yi at-tawarruk, wannan zama haka haka za a yi idan tahiya na ƙarshe ne. To ita tahiya shin sai an yi salati? Tahiyan farko da na biyu, zance mafi inganci tahiyan farko da na biyu dukkan su sai an yi salati, domin Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Saboda haka wani suka ce da tahiyan farko da tahiya na biyu dukkan su an yi salati, amma tahiya na biyu ya fi karfafan wajibcin yin salati. To ba an yi tahiya sai ayi salati. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Bayan an yi wannan a tahiya na biyu kenan sai ayi addu'a. Addu'an da manzo Allah ya ce mu yi wajibi ne wannan mutum ya yi ta. Yace idza qa'ada ahadukum lis-sala falyasta'id billahi min arba. Idan ɗayan ku ya zo yin tahiyya ya nemi tsaron Allah daga abubuwa guda huɗu. Yace Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr wa min adhabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masih ad-dajjal. A wata ruwaya wa min sharri fitnatil masih ad-dajjal. Kun gane karatu? To yanzu sai mu zo tahiyya, bari in yi muku da addu'an da komai. At-tahiyyatu lillah, as-salawatu wat-tayyibat. Assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr wa min adhabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masih الدجال. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أعلنت وما أسررت وما أسرفت وما أنت أعلم به مني، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. Duk manzo Allah na yi. To in ka gama tahiyya, shin sai kai haka? Ka sa ko sai sun yi haka? To wannan yan shi'a ne suke haka. Ya zaki kawai kin gama tahiyya, assalamu alaikum wa rahmatullah, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Idan zaki sallama nan ɗinki ɓangaren dama wanda ke nan sai ya hukuncin ba haka assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Haka ake shikenan. Kun gane? Sallama kuma zaki iya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ko assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Ko kuma ki assalamu alaikum. Duk ya tabbata. Wannan shine tahi sallar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Na tabbatar duk wanda zai irin wannan sallah sai ya ji a cikin sa ya sallah. Amma in kina sallah ai faki ba yawa sai lada. Ba yawa dai ba lada. To idan mutum ya zo sallah bai iya yin sallah a tsaye. Ba za ki iya sallah a tsaye ba za ki. Ko kina cikin sallah ana tahajjudi kin gaji, kin fara jin jiri, kin fara jin wani abu, ya zaki? To sai ki irin wannan zaman. Shine zaman ta makela, zaman wanzamai haka. Shi ake yi. Idan mutum zai sallah a zaune haka za ka yi. Ciki bai yi nauyi ba, sai ki irin wannan. Amma ciki ya yi nauyi, mi kada kafafuwan ki kawai. Sai ki sallah. Amma wannan zaman shi ake yi. Wannan Allahu akbar. Ba zan iya tashi ba. Zan yi sallah a zaune gaba ɗaya. Allahu akbar. Na yi addu'an buɗe sallah, na yi fatiha, na yi sura. Allahu akbar. Na yi ruku'i. Sami Allahu liman hamida. Rabbana wa lakal hamd hamdan kathiran tayyiban barakan fi. Na dago Allahu akbar. Saboda in na je ƙasa goshi na da matsala. In ko zai iya zuwa ƙasa sai in gyara in yi sujada na. Kun gane? Haka ake sallah. Mutum ne bai da lafiya haka zai sallah. Kun gane? Shine sallar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To mutum ba zai iya sallah a zaune ba. Ya zai sallah? Yayi sallah yadda ya samu iko. Kamar yaya? Ya kalli gabas, bai kalli gabas ba, a zaune ne, a kwance ne, yayi sallah a haka. Ya zai yi? Zuciyarsa za ta rinka ruku'i da sujada. Kun gane karatu? Zuciyarsa za ta nuna masa yana cikin ruku'i, ya dago, yana cikin sujada, ya dago, ya yana tayya har zai zo ƙarshen sallah. Wannan shine yadda manzo Allah ya kanta da sallah sallallahu alaihi wasallam. In ba irin wannan kike ba to ki ƙoƙari ki je ki tambayi malamai ya ake ki gyara. In ba irin wannan muke mai ƙoƙari mu nemi malamai su gyara mana domin mu samu mu zai gaban Allah lami lafiya. Sallah in ta gyaru komai ya gyaru. In ta samu matsala an samu matsala. Ƴaƴanku matasan nan da yawan su samarin nan suna bubuga sallah ne. Ƴan matan nan da yawan su suna kuma sannan makarantun nan mu na Islamiyya sai mun sa irin wannan aikace. Mu gaskiya fariya muke makarantar mu dai sai dai wanda bai ga damar shirya ba. Sai dai wanda bai ga damar bi ba. Kwanaki kafin a je hutun nan lokacin da aka zo da hutu duk irin wannan abubuwan muka ɗauko, muka yi arwalla a aikace, muka yi taimama a aikace, muka yi magana wankan janaba a aikace, muka yi ko mun yi. In dai gaba zuwa islamiyya mu bata yi wankan janaba to ba ta zuwa makaranta ta ga dama. Amma in dai ɗaliba ce ta san menene wajibi menene ba wajibi ba. Wannan shine makarantun islamiyya kamata su ma suna yi. Mata aure ma mun yi muku wannan ko sai dai wanda ba ta ta ga dama to ita wannan kuma man gaba gaba alaiha irin su maman Mubaraka ba ta ba ta gyara. Ita ba ta gyara. To dole sai an yi riƙa ƙoƙari ana sa wannan a makarantun ne. Na zaɓi in gabatar muku da wannan abun ne magana akan arwalla, taimama, wankan janaba, sallah, saboda da yawa daga cikin mutane ba su iya ba. Saboda haka Allah ya sa albarka a cikin daidai da muka yi, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadun mu ya gafarta mana kurakuran mu. Hajiya. Alaikum assalam hajiya. Na'am. Idan mutum zai iya haka ai ba dole ba ne. To abin da muka faɗa na zaman nan na dogara da hannu ba dole ba ne. Shi ma na kafa duk wanda mutum bai iya wala yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wa alaikum assalam na zauna wa alaikum assalam. Karanta ka na'am na zato na'am. Idan mutum zai sallah hijabin sa bai sai kasa sai ya sa safa sai ya rufe diddigen sa dai. Sai ki saukar da zanin ki kasa sosai. Ku yi tsoron Allah wajen sallah, ku yi tsoron Allah, wallahi sallah ba kara bace. Tunda kaji manzo Allah ya ce as-salatu ma malakat aymanukum zai bar duniya. Ce ku yi tsoron Allah akan sallah, sallah. Ku daina wasa da sallah wallahi mata. Masu zuwa office, ku je da dangilan ku, ku je can office kuna ta dan yafa shi kuna sallah. Allah ya gafarta muku. Sallah dai a office ma akwai Allah, kuma yana kallo. Ɗalibai da kuke sa ɗan dangilan hijabin ku je makaranta, musamman wanda suke secondary school ɗin nan, ku yi tsoron Allah.
Ki sa dogon hijabi, in ki je makaranta ki cire, in an je sallah ki fito da abin ki saka. Na san da cewa dai a masallaci zaki sallah, ba uban da zai hana ki sa dogon hijabi. In kuma ya hana ki, ki karan shi wajen hukumar makaranta. Ko ana hanawa ne? Amma yara sai ga yarinya ta sa dan dangane hijabin ta kamar za ta je wata jahannama. Ga ta nan ita ta nuna mata ai ta balaga. Ku ji tsoron Allah da Allah. Ku nuna ku musulmai ne, identity ɗin ku shine musulunci. Na'am, hajiya na zuwa kanki. Alaikum salam. Na'am. In ka mutum ya samu sallah, in ka samu an sallame sallah, in mutum ya sallame sallah ya cika. Ok, sallar wutiri ce, sallar wutiri ce. Idan mutum ya gama wutiri, to da ka gama ce subhanaka subhanal malikil quddus, subhanal malikil quddus, so bi a hankali. Misali subhanal malikil quddus, subhanal malikil, so bi a hankali. Na uku sai ce subhanal malikil quddus rabbil malaikati wa ruh, sai ka daga murya. Na biyun yafi na uku, yafi na biyu daga murya. Kin gane? Sallar wutiri ce wanda ake yi, kuma wutar nan ba sai lokacin tahajjud ba. Yawwa, shine. Kin gane? Na'am. Ajiya, na'am. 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 Idan mutum na cikin yin sallar tahajjud, a farko yana tsaye, sai ya ji gajiya, ƙafafuwa sun fara karɓawa, to ya zai yi? Jiya haka ne yayi. Da ni zo Malam Simon zai sallah na ƙarshe, sai ni zo ne tsaya ne kabbara. An nan fara karatu kawai sai ni haka. Sai ki haka, sai ki dawo wancan zama. Shikenan ki haka, ai ta karatu. Hankalinki na wajen sallah kawai. Ai ta yi, ai ta yi. Sauran shafi ɗaya, sauran ayoyi kaɗan, sai ka miƙe. Shikenan. Sai ka miƙe, ayi ruku'i da kai, a dago da kai, a zai sujada da kai. Ya dago sujada kaga ba za ka iya, sai ka zauna kuma irin wannan zaman. Yanzu kaga in kana wannan zaman ba magana, ba tasbihi, wasu suna istighfari lokacin, wasu suna riƙe carbi. Ba komai. Yanzu abin da kike saurari karatu a sallah kike cikin yanzu. Duk abin da aka hana ki a cikin sallah yanzu ba za ki yi shi ba. Domin ki a cikin sallah ne. Sai ka miƙe ba, yayi. Na'am. Wa alaikum assalam. Malama yana zuwa. Na'am. Na'am. Idan suka zauna raka'a na farko za a je ruku'i, ba su miƙe su zauna a haka, bai kamata ba. Sai su ya kamata su miƙe su ruku'i ne. Kin gane? Idan mutum ba zai iya ba ne, to sai ya tsaya a haka ya ruku'i. In ba zai iya yin ruku'i ba, to sai ya zauna a haka din, sai ya ruku'in sa kamar yayi haka. Manzo Allah ya ce wala yaj'al sujuduhu akhfadu min ruku'i, ya sanya sujudinsa ƙasa da ruku'insa. Kin gane? Na'am. Wa alaikum assalam. Ba mu ɗan mic ne. Amin. Eh eh. Sallar tahajjud. Wata. Ah, ni da ke magana kenan. Ah. Na'am. Na'am. Sai ya miƙe. Bai da sallah. Mutum na cikin sallah an yarka a farko da shi sai tashi zai arwala kuma ya zo ya dora daga inda yake. Kaga so bai je makaranta ba. Ba yi. Idan kika zo kina cikin sallah bacci ya dame ki, kuma gefe ki bacci. Sai ki ce Allah zan dan kwanta, ai an gama kawai biyun nan in za a yi na gaba a tare ki, sai a tare ki. Amma an yi raka a farko da ke, to sai ki kwanta ki ta bacci. Sai an zo da a raka da biyu sai ki miƙe. Ba ki da wannan sallar. Kun gane? Wallahu alam. Wa alaikum assalam. Mutumin da ya manta bai sallar asar ba, sai washe gare tuna. Sai ya tuna cewa jiya bai sallar asar ba, zai yi ta a wannan lokacin. Kun ba kafara ba ne, bai da laifi. Manzo Allah ya ce man nasiya anis salah aw nama anha falyusalliha idza dhakaraha wa dhalika waqtuha la kafaratu laha illa dhalik. Wanda duk ya manta sallah ko bacci doke shi, kawai kin manta jiya da azhar baki sallar azhar ba, sai yanzu kika tuna, sai ki sallar yanzu, kuma ki da laifi.
Kina cikin sallah sai kika tuna ashe jiya baki sallar azhar ɗin nan ba, to ki yanke ki wata sallar ce tukuna. Amma ba za a ce wai saboda mutum ana bin sallah ya mata sallah wai sai ya je dukkan salloli, wannan ba haka. Kin gane? Na Malama Aisha. Na ansa tambaya.
Kamar jiya da muka zo, mun samu sun yi raka Sai muka bayan mun gama mun zauna sai na yi kawo ɗin yayi.
Na'am. Yayi. Kin zo kin samu an yi raka'a ɗaya, sai kika bi raka'a ɗaya, sai aka sallame, sai ki tashi ka raka'a ɗaya. Yayi. Na'am. Alaikum assalam. Wata mic. Na yake? Na'am, sorry. Kafe nawa ne yanzu?
Ta dogo da sujada ɗin nan, suna cewa za ka iya cewa rabbi fili wal ya kamata.
Ba ji ba?
Rabbi fili wal walidayya.
Idan mutum ya dago daga Sai ce rabbi gfirli wal walidayya, a'a.
Sujada.
Ko dai ce rabbi gfirli ko allahumma gfirli ko allahumma gfirli warhamni wa afini da makaranta da su. Amma ba ka ce rabbi gfirli wal walidayya ba. Za ka faɗi rabbi gfirli wal walidayya ne cikin sujada. Shi ma an fi son ka ce allahumma gfirli maimakon rabbi gfirli. Amma in ka ce rabbi gfirli ba damuwa, amma ka ce allahumma gfirli wal walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. In gane? Wa alaikum assalam.
Kamar masu yin haila ɗin nan suna zuwa sallar tare sai su tsaya a gaba kuma su yi.
Bai kamata su tsaya gaba, su koma gefe, gefe za su koma. Su fito daga inda ake cikin masallaci ko wani wurin da ake bance masu sallah, su koma gefe, su tsaya su ta istighfari ko salatin manzo Allah, ita ma ibada ce. Amma bai kamata suna cikin sun zo su gaban mata sun kwanta, bai kamata ba. Kin ga zaki nuna kanki, ya kamata mu rinka yin kunya mana, mu rinka yin kunya ko da junanmu mana. Amma wata zan tuna cewa ita ai yanzu wata za ta ga ba ta azumi, ta to da cin tana ci cikin mutane, ba abin da ya dame ta. Kaga wannan ba tarbiyya bace, mu yi tsoron Allah. Na'am. Bismillah. Sorry. Na'am. Ba ji ba? Ki dora mic, ai ba da jiki ai. Na'am. Ba ji ba, za a ce ne sai an sallame. Kada yatsan da ake yi, za a yi ne sai an sallame, eh. Da mutum zai sallah a zaune ne haka zai ta yi har sai ya sallame. Ya isa haka nan, kan kuma da abin gasa ba ne. Eh. Wa alaikum assalam. Na'am. Wasu malamai suka ce idan mutum ya zo wajen ashhadu an la ilaha illallah zai tsaye da yatsa haka, kada ya kada shi, zai tsaye da yatsa haka. Wasu malamai ga cewa duk lokacin da ka zo wajen addu'a ma sai ka tsaye da yatsa haka, duk wanda kai yayi, wallahu ta'ala alam. Wa alaikum assalam. Addu'a da ake a cikin sallah. Na'am. Idan ka gaji za ka iya ba ta bayani ma aka wani zai mata fasara na alkunut lokacin da ake tahajjudi, idan an daɗe sai ka zauna ƙasa, sai ka zauna. In an daɗe kana jin jiri ko kafan kana maka zafi ko wani ciwo da ke shi, ka zauna ƙasa ba damuwa. Jiya da muka daɗe ko ina ganin masallacin muke zuwa sallah jiya mun dan daɗe, kuma mu taɓa yi irin da jiya ba ne ko ashe ba mu yi bid'a ba. Bid'a shine kullun dadewa, kamar masallacin da ke nan in aka fara da zago wannan alkunut malam ya yi yawa. Wannan bid'a ce, ba a san ma yin ta kullum, ba a san yin alkunut kullum. Wallahu alam. Na'am. Wa alaikum salam.
Wurin zaman nan wanda ya tafi zaman da kai za ka iya wani zaman ko kuma?
Na'am. Idan mutum bai da ikon da zai irin wannan, to yayi wanda zai iya yi. Eh, mutum ba zai iya sai ya haka, sai ya haka, sai ya haka. Na tahiya, na tahiya za ka iya haka, kamar haka. Kin ga haka? Yawwa, irin zaman mata. Yawwa. Wallahu alam. Eh, to ina ganin mun zo ƙarshe. Na'am, me kika ce? Na'am. Allah baki da ya zama malam. Yafi malam Suleiman da malam Tijjani. Ka san malam akwai daɗin kira malam. To bismillah. Akwai wanda suke sallah. Na'am. Eh.
Akwai wanda in sun zo sallah ba sa assalamu alaikum su yi haka, sai dai su yi haka.
Ko ce na gani.
Anan wannan kuma suna da wani addini ko Shi'a ko Kala Katu.
Aka yi Aka yi da ƙasa
Shi'a ko Kala Katu ko kuma rashin sani. Ka san wasu kawai fa ba sani bane fa kawai. Ita kawai ganin take kawai ta haka. Ka san da yadda ake yi, mutum ya zo sallah ya sallah sai haka. Ya haka ko? Kaga wannan gargajiya ce. In gargajiya ce to, amma in wani addini ne an samu matsala. Allah shi yadda mu. Na'am, wa alaikum assalam. Na'am? Riya. Allah ya tsare mu daga riya. Riyan nan fa da kuke gani ba karama abu ce, Allah ya tsare mu. Kwana ina kike ba? Eh, saboda ai competition fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Ya halasta tana gida aure da kusa tare ana competition din, sai ce wanci kina ina? A ina Suratul Kahfi. To ni wallahi kin ga ina Bakara fa yanzu. Kin ga ta ƙara yan gizaki. Sai ku kamo juna, ba riya bane wannan, competition yana da muhimmanci. Allah ya sa mu dace. Yau tambaya. Karanta. Ta wani bake bake ka kujera. Na'am. Ai ba jin ka. Mutum ne bai da lafiya. Saki karanta.
Ya ba shi lafiya.
Na'am.
Sai aka ba shi maganin.
Na'am.
Sai ga maganin ci. Wani maganin shi ba ta aiki na asibiti.
Na'am.
To shi ya halasta mutum ya sha?
Mutum ne aka ba shi magani, sai aka ce da shi kada ya haɗa maganin nan da na asibiti. Ya halasta ya sha maganin? Ai an ce ka halasta da asibiti ba wani sharaɗi ba ne da shirka. Ba damuwa. Domin me ƙara a ga aikin maganin ko? So aka ka a zo kana shan na asibiti ka shan na maganin gargajiya. Ƙilan ba san wanda ya aiki ba. Amma in ka tsaye da na asibiti sai a gwada wannan, in Allah ya ka sauƙi shi ci magani ba shi ke ba da.